Takaice ga fassarar ta a cikin harshen Hausa. Kuma kamar yadda muka ji, huɗubar tana magana ne akan wa'azi da Allah Maɗaukakin Sarki yake yi ma mutane da mutuwa. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu cika da imani. Bayan godiya ga Allah da yabo gare shi da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, huɗubar ta ci gaba da cewa godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya faɗa a cikin littafinsa: walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum. Yau da mutane za su yi aiki da abin da ake musu wa'azi da shi, wannan abu da zama alkhairi a gare su. Ina shaidawa babu abin bauta a bisa cancanta sai Allah Maɗaukakin Sarki, kuma shi kaɗai yake, bai da abokin tarayya. Ina shaidawa Annabi Muhammad bawan Allah ne kuma manzansa ne, ya isar da saƙon Allah, ya cika amana da Allah Maɗaukakin Sarki ya aza masa, ya yi nasiha ga al'ummarsa, ya yi iyakacin ƙoƙarinsa wurin tabbatar da gaskiya a cikin wannan al'umma. Tsira da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa da dukkan waɗanda suka bisa da kyautatawa har zuwa tashin alkiyama. Bayan haka, ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah, ku wa'aztu akan abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ke muku wa'azi da shi. Ku sani Allah Maɗaukakin Sarki ya yabi waɗanda suke ɗaukar wa'azi da Allah Maɗaukakin Sarki yake masu da ayoyinsa. Sannan kuma Allah Maɗaukakin Sarki yake masu wa'azi ta hanyar abin da yake masu nuni da shi. Allah ya ce: inna ma yatadhakkaru ulul albab. Lalle ma'abuta hankali su ne suke wa'aztuwa. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: wa ma yadhakkaru illa man yunib. Ba masu wa'aztuwa sai masu mai da al'amarin su zuwa gare mu. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: fa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Yi wa'azi, wa'azi na yi wa mu'minai amfani. A haka, ya ku bayan Allah, ku sani cewa nau'uka na wa'azi da Allah yake ma bayi suna da yawa, amma daga cikinsu Allah Maɗaukakin Sarki yana yi ma mutane wa'azi da littafin Allah. Shi Alƙur'ani shi yake da labarin waɗanda suka gabace mu da kuma waɗanda za su zo kafin mu. Duk Alƙur'ani na da wannan labarin. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: fa zakkir bil qur'ani man yakhafu wa'id. Kayi wa'azi da Alƙur'ani ga waɗanda ke jin tsoron haɗuwa da mu a gobe alƙiyama. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: inna fi zalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a huwa shahid. Lallai a cikin wannan akwai wa'azi ga wanda yake da zuciya, zuciya mai kyau. Malamai suka ce abinda ake ce ma liman kana lahu qalbun, wanda ke da zuciya, ai alqalbul hayy, wato rayayyen zuciya wadda take karɓar gaskiya duk lokacin da ta riske ta, kuma take riskar ko take karɓar abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya turo mata da shi. Kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa a wata aya: in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Wannan ba komai ba ne ba sai ambaton Allah da kuma abin karantawa bayyananne. Liyundira man kana hayyan, don a yi ma waɗanda ke raye wa'azi. Wannan hayyan ai hayyul qalb, waɗanda zuciyarsu take a raye. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wannan littafi wa zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin. Shi wannan littafi babu kokonto cikin sa, shiriya ne ga waɗanda suke masu takawa. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: wa ma kana hadal qur'anu an yubtara min dunillah. Ba zai yiwu ba manzon Allah ya kirkiro wannan alqur'ani daga wani wanda ba Allah ba. Allah ya ce: walakin tasdiqan alladhi bayna yadayhi wa tafsilal kitabi la rayba fi. Sai dai wannan littafi ne wanda yake mai gaskiya kuma yake rarrabe sha'ani, babu kokonto a cikin sa, min rabbil alamin, daga ubangijin talikai yake. Hadisi ya tabbata a cikin Jami'ut Tirmizi wanda aka samu wannan hadisi daga Aliyu dan Abi Talib, Allah ya kara masa yarda, yake cewa: alqur'anu hablillahi almatin la tanqadi ajaibu. Shi alqur'ani igiyar Allah ce, wato abubuwan ban mamaki ba za su kare ba cikin alqur'ani. Ya ku bayan Allah, yana daga cikin wa'azi da Allah yake ma mutane wanda yake kai matuƙa shine wa'azi da mutuwa. Allah Maɗaukakin Sarki na cewa: kullu man alaiha fan. Duk wanda ke cikin ta wannan duniya zai ƙare. Allah ya ce: kullu nafsin dha'iqatul maut. Kowane mai rai zai mutu. Allah ya ce: aina ma takunu yudrikun maut. Duk inda kuke sai mutuwa ta cin maku. Walau kuntum fi burujin mushayyada, ko da kuna cikin wani ɗaki ne wanda yake da wani irin rihi wanda ba wanda zai iya shiga sai ku.
To mutuwa za ta je ta iske ku kuma ta ɗauke ku in lokacin ku yayi. Ku saurara, lalle Allah maɗauka, manzon Allah tsira da amincin Allah ya kasance yana cewa ku yawaita ambatan mai yanke jin daɗi, ita ce mutuwa, wato ka riƙa yawan tuna ta. Lallai tuna mutuwa ga musulmi yana da fa'idoji, yana da amfani mai yawa. Daga cikin amfanin tuna mutuwa akwai wato ita tuna mutuwa na sanya ɗan adam ya shagaltu da kansa, ya ƙyale komai, ya shagaltu kawai da kansa, saboda Allah Maɗaukakin sarki na cewa wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Shi wa ɗan adam ba abin da zai samu na sakamako sai abin da ya aikata da kansa. Abin da ya samu shi ne za a rubuta masa, ba abin da waninsa ya yi ba. Yana daga cikin sababi wato na ko kuma amfani na tuna mutuwa shine wato ɗan adam na fuskantar ko na watsar da wannan duniya ya kama lahira gadan-gadan. Allah Maɗaukakin sarki na faɗa mana ya ce ilamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahwun. Ku sani cewa wannan rayuwa ta duniya wasa ne da wargi da ƙawace-ƙawace da alfahari na tattara dukiya, kuma duk daga ƙarshe duk zai zama kuma an tashi an bar su waɗannan dukiyoyi da kuma waɗannan wato ‘ya'ya. Ya tabbata Imam Bukhari ya ɗanyi wani baiti yake cewa ala innamad dunya ka ahlami na'imin. Ita fa duniya kamar mafarkin mai bacci ne. Duniya rayuwarta kai ka ce mutum ne ya kwanta bacci yake mafarki. Ya ce wa ma khaira aishin la yakudu bi da'imin. Ya ce to ai mafi mene ne alkhairi, mene ne mafi girma alkhairi wanda bai dawwama? Duk alkhairin da zaka samu wanda bai dawwama, ai kun ga ragagge ne, wato yana da cikas. Dan duk daɗin da zaka ji a nan duniya to kuma zai gushe, ko dai kai ka gushe ka bar daɗin, ko kuma shi daɗin ya gushe ya bakka kamun ka bar duniya. Dole dai sai an yi ɗaya. Kenan ashe duk yadda zaka samu alkhairi, to wannan alkhairin zai zama kuma yana da iyaka. Amma alkhairin lahira shine wanda baya da iyaka, bai da kuma ƙarshe. Allah ya sa mu dace da shi. Ya ku bayan Allah, hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Umar yake cewa manzon Allah ya kama kafaɗa ta sai yake ce mana ka kasance kun fi duniya ka annaka garibun aw abir sabila, ka zama cikin wannan duniya kamar bako ko dan tafarki matafiyi. Yace to daga nan sai Abdullahi dan Umar ya ce idza absaita fala tantazir siba, idan ka maraita ka kai marece to kada kai tsammanin zaka ga sahiya, wato ka riƙa sawa a ranka kana iya mutuwa kamun wannan sahiya din. Wa idza asbahta fala tantazir masa, idan kuma ma'ana ka ga safiya to kada kai tsammanin kuma zaka iya ganin marece. Wa khuz min sihatika limaradika, kayi amfani da lafiyar ka da kake da ita, kayi aikin alkhairi, kada rashin lafiya ya zo maka kasa yi. Wa min hayatika limautika, kayi ƙoƙari kayi abin kirki lokacin da kake raye, kada mutuwa ta cin maka ba kai komai ba kuma kayi nadama. Wannan hadisin Imam al-Bukhari ya rawaito shi. Wannan hadisi malamai suna cewa ma'anarsa shine kada ka karkata kan wannan duniya, kada ka ɗauki wannan duniya ta zama wurin shaƙatawa, wurin holewa, kada ka ruɗu da wannan duniya, kada ka shagaltu da abin da ke cikinta har ta mantar da kai, ta ruɗar da kai da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya halicce ka dan shi. Ya ku bayan Allah, yana daga cikin fa'ida ta tuna mutuwa cewa ita mutuwa wato tana zama dalili na tuban bawa. Wani da an yi mutuwa to sai ta tuna mashi, sai ya ga lalle yana cikin wasu ayyuka na ɓanna, ya kamata ya tuba, kada mutuwan nan ta mashi irin yadda ta ma wancan, to sai ya tuba, sai yi nadama cikin abubuwan da ya yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin sa ingantacce, ya ce kullu bani adam khata'un, dukkanin yan adam suna da kuskure, ma'ana suna aikata zunubi, amma fa khairul khata'in at-tawwabun, amma mafi alkhairin masu kuskure su ne masu tuba. Ma'ana ana son ɗan adam ya riƙa tuba, idan ya aikata wani abin da ba daidai ba sai kuma ya hankalta, to sai ya tuba ga Allah madaukakin sarki. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya rawaito shi. Yana daga cikin fa'ida ta tuba shine tana sa mutum ya tsarkake neman sa da yake yi. Ma'ana idan ɗan kasuwa ne, to in an mutu sai ya ga cewa to kaga mutuwan nan kada ta sa, kada da ni ne na mutu kuma ina cikin irin halin da nake ciki, to ban san yadda zan riske Allah ba. Idan ma'aikacin gwamnati ne, idan dukkanin hudar da yake sai ya ga cewa to bari in tsarkake in gyara. Allah madaukakin sarki na yi mana Hannunka mai sanda ya ce alhakumut takasur, yanzu ku tara dukiya ana tattara ta, ita ta shagaltar da ku hatta zurtumul maqabir, har kuka samu kanku a cikin kaburbura ba ku aikata abin da ya kamata ba. To kun ga yana daga cikin fa'ida da mutuwa take da ita shine takan tunatar da bawa ya tsarkake nemansa, ya gyara abin da yake ci, ya ci halaliyarsa, ta yadda in ya samu Allah madaukakin sarki ya iya amsa tambaya wadda ba a ƙure shi ba kuma a kama shi da laifin abin da ya aikata. Ya ku yan uwa musulmi, yana daga cikin fa'ida ta tuna, wato ta yana daga cikin fa'ida ta tuna mutuwa shine dan adam ya shirya mai yadda zai shiga kabari, domin kabari za a yi tambaya, mala'iku za su tambayi kowa abin da ya aikata a duniya. Shi yasa kabari na zama gida na kunci ko ɗaki na kunci ko kuma ɗaki na yalwa, gwalgwadon abin da ka aikata. Idan za a sa ɗan adam a cikin kabari, kabari zai mai magana ya ce haka ya kaiwa ne, ni da ka ganni nan wa, idan ka ga alkhairi kai ka zo da abunka, idan ka ga kishiyarsa kai ka zo da abunka. Kenan kai ne zaka gyara kabarinka tun nan duniya, ba wai lokacin da ka mutu ne zaka gyara ba, a nan ne zaka gyara shi kamun ka tai wurin shi. Mene ne gyaran shi? Shine ƙoƙarin yin abin da Allah ya ce da kuma ƙoƙarin nisantar abin da Allah madaukakin sarki ya ce ka nisanta. Ya ku bayan Allah, muna ta yin gidaje manya-manya masu tsada, muna ta tattara dukiyar da ba mu san iyakarta ba, amma kuma mun ƙyale ayyukan da za su taimaka mana wurin kwanciya cikin gidanmu na dindindin. Mun ƙyale wannan. Za ka samu mai kuɗi da bai san iyakar gidansa ba, bai ma san iyakar kuɗinsa ba, kuma kullum nema yake, kullum nema yake, kullum nema yake, har yanzu ba su ishe su ba, amma kuma ya kasa gyara lahirarsa. Wala Allah in ka taɓa shi a ɓangaren addini za ka ji fanko ne. Wala Allah babu wani tattali da ya kansa da zai kwanta a cikin wani gida ko wani ɗaki da babu taga, babu ƙofa, ba komai abin da zai cece shi sai abin da ya na aikinsa. Hakika babu wani ɗaya daga cikin mu face sai ya samu kansa a cikin wannan hali, ba kuma abin da zai fitar da shi sai ayyukansa da ya aikata a cikin wannan rayuwa ta duniya. Allah madaukakin sarki na cewa wa tazawwadu, ku yi guzuri, fa inna khairaz zadi taqwa. Amma mafi alkhairin guzuri shine tsoron Allah madaukakin sarki. Shi kuma taqwa shine kai abin da Allah ya ce, imtisalul ma'murat wajtinabul manhiyat, yin abin da Allah ya ce gwargwadon ikonka, barin abin da Allah ya ce a bari duka. Wannan shine tsoron Allah. To idan bawa ya kasance a haka a cikin dukkanin al'amuransa na rayuwa, a wurin iyalansa, a wurin aikinsa na gwamnati, a wurin kasuwancinsa, a wurin mu'amalarsa da makwabtansa, a wurin ƴan uwansa, to wannan ya ji tsoron Allah, za a ce ya kasance cikin masu jin tsoron Allah. Don haka mu kasance masu tsoron Allah a cikin dukkanin al'amuranmu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ittaqillah haythu ma kunta, ka ji tsoron Allah a duk inda kake, kai kaɗai ne, ku biyu ne, da yawa ne, ana ganin ka ba a ganin ka, ka ji tsoron Allah. Wannan shine babban mafitarka a cikin rayuwa. Ya kuwa bayan Allah, lalle Allah madaukakin sarki ya mana wa'azi, wa'azi mai kai matuƙa. Idan mun lura da yadda Allah madaukakin sarki yake mana wannan wa'azi, ya kamata mu hankalta. Shi yasa Allah yake cewa alam ya'ani lil ladzina amanu an takhsha qulubuhum, yanzu har yanzu lokaci bai yi ba ga waɗanda suka imani, wato zuciyarsa ta razana, zuciyarta ta rusuna ga abin da Allah madaukakin sarki ke masa wa'azi, su bar waɗannan gurace-guracen. An yi mace-macen da ya kamata ko ba a zan aka yi maka wa'azi ba, to kai wannan abin ya zai maka wa'azi. To amma da yawa daga cikin wasu zaka ga ba su hankalta, ba su tuba, ba su komawa ga Allah. So ɗaya ne ko kuma kwana ɗaya ne ko kwana biyu, shikenan an yi jinanin mutuwa, shikenan ta wuce. Amma daga ba wannan ba sai kaga kuma mutane sun koma cikin halin da suke ciki. Akwai mace-macen da aka yi mana waɗanda sun tada hankalin da yawa daga cikin mutane. In ka ɗauko tun daga lokacin da wannan bawan Allah ya rasu, sada na gidan Badamasi, 2 ga watan abin nan Ramadan ya rasu, an mun yi azumi na biyu, muna cikin azumi na biyu ya rasu. Idan ka ɗauko kuma mutuwan Malam Mansur, kwanansu 17 tsakaninsu da wannan rasuwa, ana kwana shi kuma yana azumi 19 shi kuma ya rasu. Idan ka ɗauko mutuwan Malam Hamza, Allah ya ji kansa, shi ma kwana 17 ne tsakaninsa da Malam Mansur. Waɗannan mace-macen akwai wa'azi cikinsu, wallahi akwai wa'azi. Dukkan su waɗannan sun mutu sun bar iyalai, kuma mutuwarsu ba wata jiya tsakanin mutuwarsu, kawai an waye gari sun rasu.
Wannan sadaran nan ranar Talata ran nan ya rasu. Ya taho daga Hadama zai tema, yana hamzari ya tema kasuwa, a bisa hanyar sanan ya rasu. Malam Mansur kowa ya ji mutuwarsa. Ya yi sallar magariba, ya ma yi alwala ta sallar isha'i. Kai yadda ma ake faɗa mana an tada janareto, an kira sallah ba janareto, har hitowa ya yi da niyyar ya tada janareto, sai ya tada an tada janareto, sai ya koma. Wannan komawa ita ce bai hito ba. Yana kishin gida, daga nan kuma Allah ya amshi rayuwarsa. Shi ma Malam Hamza a ranar da ya rasu shi ma ya yi azumi, yana zamanansa lafiya lau, ya ce bari ya je nan ya ɗanyo wani abu ya dawo, kuma daga nan bai ƙara dawowa ba. Waɗannan mutuwai, yan uwa, wallahi wa'azi ne. Allah na mana wa'azi cewa ku gyara kayan ku. Idan kai ne Allah ya amshi rayuwarka irin wannan, me kake tsammani Allah zai kalla na alkhairi naka ya maka rahama? Me kake tsoro Allah ya kama ka da shi wanda kake kan shi? Idan Allah ya kama ka da shi, kana tsoron wannan Allah ya kama ka da shi. To wajibinka ne ka gyara al'amuranka. Wajibinmu ne mu gyara al'amuranmu, mu gyara alaƙar mu tsakaninmu da Allah. Abinda Allah ya halicce mu kansa, mu tsayi kansa. Allah ya halicce mu bauta masa. To mu san ya ake bauta ma Allah, ya ake sallah, ya ake azumi, ya ake dukkanin ibadu. Me alaka ka tsakaninka da iyalinka? Sai Allah ya tambaye ka wannan. Me alaka ka tsakaninka da makwabtanka? Sai Allah ya tambaye ka wannan. Me alaka ka tsakaninka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Shine tambayar da za a yi ma kowa a cikin kabarinsa. Allah zai ce mene ne zaka ce dangane da mutumin da aka aiko maka? Idan ka bi tafarkin manzon Allah, ka ce ai shine manzon Allah da ka aiko mana ya Allah, shine Allah ya aiko mana muka bisa akan abin da ya zo da shi na Alƙur'ani. To idan mutum ya amsa amsa daidai, sai a ce to ka yi bacci irin na ango a daren farko. Allah sa mu dace. Amma idan mutum ya kasa wannan amsa, zai ce ha ha la adad, wannan haya ba ne ya lalace. Allah shi kyauta. Da haka ya ku bayan Allah, muna gyara gobanmu ne a yau. Idan mutum ya makara bai gyara ba, to zai yi nadama da ba ta da amfani. Allah ya raba mu da nadama. Muna roƙon Allah madaukakin sarki, waɗannan bayan Allah da suka riga ba gidan gaskiya, Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya kai haske a kabarinsu, Allah ya shayar da su ruwan Alkausara, Allah ya sanya aljanna ce makomarsa. Sannan kuma iyalan da suka bari, Allah madaukakin sarki ya jibin sha'aninsu. Iyalan da suka bari, Allah ya jibin sha'aninsu. Allah ya ba ƴan uwansu haƙurin rashin da suka yi. Mu kuma idan lokacin mu yayi, Allah ya sa mu cika da imani. Wannan ita ce fassarar huɗuba da muka yi. Da fatan Allah madaukakin sarki ba mu ikon wa'azuwa da abin da Allah ke mana wa'azi da shi na Alƙur'ani da kuma mutuwa. Daga ƙarshe, kamar yadda muka saba, mukan yi addu'a. A farko addu'a ta zaman lafiya a cikin wannan ƙasa tamu, wuraren da ake fama da tashe-tashen hankula, Allah madaukakin sarki ya kai musu zaman lafiya. Waɗanda aka kore daga wurarensu ko kuma aka kore su daga gidajensu ko aka kama su da sunan kusan fansa, Allah madaukakin sarki ya kuɓutar da su, Allah ya sa musu mafita. Sannan da ƙarshe, halin da muke ciki na rayuwa, tsadar rayuwa da ke ta ƙara ta'azzara, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya kawo mana sauƙi, Allah ya kawo mana sassauci, Allah ya sa mana mafita cikin wannan rayuwa, ya ba mu abin da za mu iya rayuwa a cikin irin rayuwar da muke ciki. Sannan muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ƙara kawo mana sauƙi na wannan rayuwa da muke ciki. Muna roƙon Allah madaukakin sarki idan lokacin mu yayi, Allah ya sa mu cika da imani. Allahumma a'idhal islam wal muslimin wa adhill shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wa ansur ibadakal muwahhidin bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.